Rikicin zanga-zanga ya sake hautsinewa a cikin ƙasa Najeriya yayin da aka samu masu zagin gwamnati. To kafin ne mu je cikin labaran tsinin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, wani kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Masu sauraron mu ne yau da kullum, Jakadiyar Arewa TV. Hakikanin gaskiya, masu zanga-zanga sun koka ƙwarai da gaske a dangane da irin cin zarafin da aka yi masu a dangane da fitowa zanga-zangar da suke haɗe da yanke hukunci akan a kashe waɗansu waɗanda suke ɗaga tutar ita kanta ta ƙasar Rasha, wanda kuma wani guda ɗaya ɗan gwagwarmaya muka jiyo sautin muryarsa tare da bidiyon sa wanda ya bayyana, wanda yake zagin shi kansa shugaban sojojin Najeriya bai ɗaya, wanda yake ambata sunansa da cewa Kiristofa, yake zaginsa, yake mai zagin ƙare dangi. Lalle babu shakka wannan zagi ya yi matuƙar ɗagawa al'ummar ƙasa Najeriya hankali ta yanayin yanda ya kasance wannan matashi ya kasance ɗan gwagwarmaya, haka zalika baya tsoron abin da zai je ya dawo a cikin ƙasar a ta Najeriya, ko kuma baya jin tsoron abin da zai je ya dawo a dangane da yanayin yanda yake zagin babban hafsan sojan ƙasar Najeriya, wanda yake kiran sojojin ƙasar Najeriya da 'yan daudu, haɗe da bayyana cewa menene dalilin abin da ya sa ba za su je su kama 'yan ta'adda ko kuma su yanke hukuncin harbi ga duk wani ɗan ta'adda da suka kama ba, sai al'ummar ƙasa waɗanda suka shiga cikin matsi, cikin halin ƙaƙai, suke ɗaga tutar ƙasar ta Rasha, a kansu ne za a saukar da ita kanta dokar ta harbi. Wannan ana da ja a dangane da wannan hukunci da ya yanke, idan ma har da sa hannun shugaban ƙasan, to babu abin da suka su iya. A yanzu haka 'yan ƙasa Najeriya neman ɗauki suke, haka zalika duk inda za a taimaka masu nan za su je. Menene abin da ya sa Bola Ahmed Tinubu bai duba irin koken da 'yan al'ummar ƙasa Najeriya suka zo mai da shi ba? Ma'ana da ya bari zai share su, wanda da ya tashi jawabinsa ma sai ya jawabi ta ɓangaren da aka yi mai magana daban, ta ɓangaren shi kuma da ya bullo daban, wanda kwata-kwata ma bai lissafo irin abubuwan da ake so ya aiwatar ba a dangane da dakatar da zanga-zangar. Idan an tuna ba a manta ba, rana ta farko da aka fara zanga-zanga a ƙasa Najeriya ba ɗaga tutar wata ƙasa ba. An yi zanga-zanga ne a tsanaki, haka zalika an yi zanga-zanga in ma dai fashe-fashe aka yi an yi, amma iya ƙasa Najeriya. Amma kuma daga lokacin da mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayani, aka gano cewa baya tare da al'ummar ƙasa. Haka zalika ya sake tunzura matasan ƙasar Najeriya, musamman arewacin Najeriya, wanda suka fara ɗaga tutar ta Rasha, wanda suke ganin cewa babu gudu babu ja da baya, za su ci gaba da ɗaga tutar Rasha. Daga faɗaga tutar Rasha ne ya sa waɗansu manyan shugabanni hankalinsu ya fara tashi, yadda waɗansu gwamnonin suka fara farraka kansu da cewa wayannan waɗanda suke ɗaga tutocin wata ƙasar fato lalle babu shakka su ba 'yan jihar su ba ne, haka zalika ba su da alaƙa da su. Nan take fa rahoto ya je wajen manya-manyan ƙasa, wato dai har da babban sojan ƙasar Najeriya, ma'ana dai Kiristofa Musa, wanda wannan bayani ya je mai ya fitar da sanarwa a dangane da masu yunkurin ɗaga tutar ƙasar ta Rasha, wanda ya babbar caccaka haɗe da bayyana irin rashin mahimmancin hakan, wanda bayan bayyana rashin mahimmancin hakan ya sa waɗansu 'yan ƙasa suka fara fuskanta, waɗansu kuma suka gano cewa fa wannan ma yana ɗaya daga cikin waɗanda ba sa son ci gaban ƙasar Najeriya da talakawa. Wanda a tunanin su kansu talakawan Najeriya cewar duk wani babba da zai fito ya magana akan a dakatar da zanga-zanga ko kuma dai a daina wannan sabon samfur da aka fara na zanga-zanga a ƙasar Najeriya, to fa lalle babu shakka dama aljihunsa yake kishi ba talakawa ba. In ko zai bari ko ma dai menene zai faru ya faru, amma ƙasar Rasha ba muguwar ƙasa ba ce, mun gani akan Burkina Faso da kuma ita kanta ƙasar ta a Nijar, wanda ita kanta ƙasar Rasha ita ce nan wacce ta zo ta taimaki waɗannan ƙasashe, wanda a yanzu haka suka samu manyan 'yancika a cikin ƙasashen, wanda a yanzu haka suke ganin cewa sun samu farshen susa a dangane da yanayin yadda sojoji suke mulkar ƙasar. Wanda a cikin waɗanda suke ɗaga wannan tutoci suna tare da irin wannan ƙudurin na wanda ya faru a cikin ƙasar ta Nijar, da kuma irin ƙudurin da ya faru a cikin ƙasar Burkina Faso na cewa tunda dai har su shugabanninmu ba sa kishin mu, su ma ya kasance mulkarsu ake kawai, in dai haka ne su turo wani soja wanda zai zo ya mulki wannan ƙasar, mu koma ma ƙarƙashin mulkin Turawa. Wannan ba wani abu ba ne, dama mu ne dai talakawa mu muke da ƙasar mu, ba waɗansu shugabanni ba. Don haka mu talakawa mu muke da wuƙa da nama yadda muke so ƙasar mu ta kasance, tunda har sun ce su ba za su ci koken mu ba a matsayin su na waɗanda suka shige gaba suka zama shugabanni ta hanyar zaɓen su da muka yi. To lallai babu shakka wannan lokaci ne wanda ya kamata mu nuna wata ƙasar da cewa ta zo ta taimake mu. Ai muna ganin yin hakan ba laifi ba, domin kaga cewa kai ba za ka iya taimakon kanka ba, ka kira wani wanda yake a gidan tsallake akan ya zo ya taimake ka.
Duk inda ake neman taimako, ba za a ci neman taimako ya zama haramun ko kuma ba shi da kyau, in dai har ba akwai abin da aka kitsa ba a ƙasa. A kan haka masu zanga-zanga suka ƙudiri wannan niyya, suka fara ɗaga tutar ta ƙasar Rasha, wanda kuma daga fara ɗagawar sai kiran ya je ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda Christopher ya zo ya bayani a dangane da irin hukuncin da za su ɗauka akan waɗanda suke ɗaga wannan tutoci na Rasha, wanda wannan tuta da ƙasar Rasha an bayyana cewa ba alkhairi ba ce a ɗaga ta a ƙasar ta Najeriya. Hakika wannan lamari idan ya ci gaba da faruwa, to za a harbi duk wanda aka gani da wannan tuta ta ƙasar Rasha a hannunsa yana ɗaɗɗaga ta, wanda har aka fara kama waɗanda suke ɗinka waɗannan tutoci ana riƙewa a hannu, waɗanda ake ganin cewa hakan zai yi maganin abin da aka fara a yanzu a ƙasa Najeriya. Wannan da ya sanadi ne ya sa waɗansu 'yan ƙasar ta Najeriya suka shiga taitayinsu daga wannan bayani da shi kansa mai girma shugaban sojojin Najeriya ya yi, sai dai waɗansu kuma fa an su daɗa kunna musu wutar da take zuciyarsu, inda wani matashi ya zo yana da gargazar gwamnati haɗe da sojoji tare da kiransu 'yan daudu tare da zagin su ta uwa ta uba. Wannan ya nuna cewa a Najeriya akwai zakakurayen matasa waɗanda za su iya sadaukar da rayuwarsu akan ceto 'yancin ƙasa. Akan hakan waɗansu suke kira ga cewa al'umma da su zama irin wannan matashi wanda baya jin tsoron abin da zai je ya dawo. Idan dai har za a ci gaba da tafi da tsoro a ƙasar Najeriya, babu inda za a je wajen ganin cewa su dama suna cutar mu ne saboda sun ga babu yadda za mu yi. Wannan dai bayanin al'umma ne wanda suke fitarwa a dangane da gwamnati, tare da ganin cewa wannan matashi da ya fito ya bidiyo yake zagin gwamnatin ƙasar Najeriya, hakikanin gaskiya mutum ne wanda yake mara tsoro, tare da kirawo Christopher kai tsaye yana danna mai zagi haɗe da zagin dukkanin wani mai kaki a ƙasar Najeriya. Kaga kenan ya nuna baya tsoron kowa, wanda tandanan wannan bidiyon matashi ya karaɗe ƙasar Najeriya, saboda shine na farko a tarihin ƙasar Najeriya wanda ya kira shugaban sojojin Najeriya ya daddankara mai zagi haɗe da duk waɗansu jami'an tsaro da suke a Najeriya, haɗe da duk waɗansu masu faɗa a ci, wanda babu tsoro, babu kuma kunya, babu kuma nadama akan abin da ya aikata a cikin ƙasar ta Najeriya. Hakan ya sa ake kira ga matasa da su koyi da shi. Idan aka samu mutum miliyan 1 za a ce za a sa su ne da a harbi a ƙasa Najeriya, ba zai yiwu ba. Don haka in an ce shi ya yi sacrifice ɗin rayuwarsa, to kuma duk 'yan ƙasa mu yi domin neman 'yancin kanmu. Wannan dai shine bayanin da al'umma suke a yau, wanda kuma wata rigima ta harke a ɓangaren lauyoyi, wanda wani lauya ya fitar da sanarwar cewa, ma'ana dai Bukar Bukarti ya fitar da sanarwar cewa wannan zanga-zanga da ake yi ana ɗaga tutar ƙasar Rasha hakika babu ita a kundin shari'a, wanda kuma wani lauya ya zo ya kore dukkanin waɗannan hujjoji da ya kawo na cewa babu wannan ɗaga tutar Rasha, wanda lauyan ya zo ya bayyana cewa akwai, wanda kuma hakan ya tabbata kuma ya zauna daram, wanda ya ce babu abin da ya dace a yi dama sai ɗaga tutar Rashan, duba da idan an yi koyi da ƙasar a Nijar da kuma ita kanta ƙasar Burkina da Mali, idan an hanga za a ga shugaban ƙasar Rasha shine wanda yake riƙe da ƙasashen yanzu kuma shi yake taimakon su. Idan mun ce za mu ci gaba da zama a ƙarƙashin Amerika tare da shugabanninmu, babu inda za a bar ƙasar mu ta je, sai dai mu fada cikin halin ƙaƙai da matsi kamar yadda muka fada a yau. Don haka dole sai mun taimaki kanmu da ɗaga kowace irin tuta ce in dai za ta kawo mana 'yanci a Najeriya. Mutuwa ake yi akan yunwa. Wannan wani irin bala'i ne? Babu wata ƙasa da ta tunkari irin wannan matsala kamar Najeriya. Wannan dai shine bayanin da aka gabatar a dangane da zanga-zanga. Wannan kuma ita ce wutar da take ruruwa a yanzu haka. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da likin Jakadiyar Arewa TV, wannan kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum.